Haka a Zazzau ɗin ma to sai ya zama a cikin Larabci ɗaya sai kasu kashi-kashi. Don haka kun ji rahama Alƙur'ani. Wannan kenan. Annabi ya gama karatun sura, jama'a, ai karatun Fatiha, karatun Fatiha farilla ne a sallah. In annabi ya gama karatun Fatiha yana cewa amin. To kalmar amin ana janta. Haka mai riwaya ya ce annabi yana janta kuma ya ɗaga muryar shi. Don haka aka zo sai a ce amin. Wasu sai suka ce za a ja ƙarshe ne banda farko, sai a ce amin. Sai aka ce e, inda ƙira'a ce sai a bi ƙa'idar tajwidi, saboda ainihin haka maddojin suke. Amma wannan kalmar ce mai riwaya ya ce annabi yana janta, don haka aka ce sai ka jata. Haka al'imamun Nawawi ya faɗi a cikin littafin shi Tahzibul Asma'i wal Lughat. Don haka in ka zo sai a ce amin da ƙarfi kuma a jata, da liman da mamu haka za su faɗi a lokaci guda. Manzo Allah ya ce in aka faɗa tana ɓata wa Yahudawa rai, saboda ƙarshen Fatiha ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah kaka sa ni hanyar Yahudawa da Nasara. Haka liman ya ce, sai mamu suka ce amin. Aka ce wannan tana ɓata wa Yahudawa rai. Jama'a, ina fatan mun gane wannan. Bayan an yi amin a sallah, ba wani shiru da ake yi wanda za a ce wai a yi shiru mamu su karanta Fatiha. Wannan shiru ɗin bai tabbata a hadisi ba. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa. Idan ainihin liman ya wannan amin ɗin, to sai kuma karatun sura a sallah. A taƙaice, saboda yadda lokaci ya taho, za mu ƙarasa a gurguje kamar haka. Karatun ainihin sura a sallah, annabi yana duban yanayin jama'a. Wani lokacin ya tsawaita, wani lokacin ya gajarta, wani lokacin ya taƙaita. Amma wani lokacin annabi in ya zo masallaci da nufin zai tsawaita karatu, aka ce in ya ji kukan yaro, wata mata ta zo da ɗanta ɗaya tsandare da kuka, annabi sai ya yanke sallah, sai ya taƙaita karatun saboda tausaya wa uwar da yake, saboda uwa in ɗanta na kuka ba yadda za ta yi da shi, akwai jin zafi gare ta. To daga wannan ne sai annabi wani lokacin ya taho da nufin zai dogon karatu sai ya taƙaita. Abu na ɗaya kenan. Wani lokacin tari yakan sa ya taƙaita karatun sallah. Ya fara karatu, ya fara karatu, sai tari ya zo, sai ya taƙaita. Wani lokacin annabi yakan taƙaita karatun sallah saboda kasuru. In sallah kasuru ce, annabi yana an yi tafiya, an ce an rage sallah daga raka'a huɗu ta zama biyu, to karatun ma sai annabi ya taƙaita shi. Sannan annabi yawa limamai wasiya, ya ce duk sanda ka zo za ka yi limanci, ka rinka tunanin a bayanka akwai tsoho, akwai wani mai buƙata, wani ya zo zai wuce ne sai ga ana sallah sai dan tsaya, to kaka ja sallah da yawa. Wani kuma rago ne, wani yana da saurayi ne amma rago ne, da an daɗe a tsaye sai ji yana jin yunwa ko yana jin jiri ko yana jin fitsari ko makamancin haka. To sai annabi ya ce limamai sai su ainihin dubi yanayin jama'a. Don haka mu kiyaye wannan jama'a. Idan annabi ya gama karatun sura sai ya ɗan yi shiru gwargwadon yadda numfashin shi zai natsu, sannan sai ya ainihin ɗaga, sannan sai ya ɗaga ainihin hannun shi, sai ya ainihin yi daidai da kafaɗu ko kuma daidai da kunnuwa, sannan sai ya ruku'u. Wato misali a ce ya gama qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To yanzu me ya rage? Sai ruku'u ko? Dama hannun shi yana ƙirji, to sai sake ɗaga hannun shi daidai da kafaɗa haka ko kuma haka, sannan sai ruku'u. To a wajen ruku'u yatsunka ana son ka baza su ne akan gwiwarka kamar za ka yi daƙuwa, haka ake yi. Mu duba da kyau, ba a ainihin yin haka, haka ake yi. Jama'a sun gane wannan da kyau? Haka ake yi, sai a baza su. In ka baza su ɗin nan, ana neman ainihin idanuwanka. Dama tun da ka kabbarta sallah ana son idanka ya rinka kallon daidai inda za ka yi sujuda. Mu kiyaye wannan jama'a. To ko da ka zo ka yi ainihin ruku'u haka, har yanzu ana nan ana son idan ka yi ci gaba da kallon inda Kake ainihin inda za ka yi sujuda, yatsunka kuma kar ka manta ka ji abin da aka ce. Ina fatan mun gane. Sannan har wa yau aka ce maka bayanka ana so ya miƙe tare da kanka. Karka sunkuyar da kanka haka, ka yi doron mage, ka kai haka. Mun gane? Kar kuma ka ballake kanka haka a ruku'u haka. A'a, so ake bayan ka yi flat haka, ka tafi tare da kanka da ainihin bayanka. Sannan hannayenka nan su bubbuɗe, kar ka yi haka. A hannayenka su buɗe. Don haka kar mutane su zo yin ainihin ruku'u mutum ya haka kamar yana jin sanyi. A'a, haka za ka bubbuɗe hannayenka, bayanka kuma ya miƙe. Aka ce kamar a kawo wani baho ko wata ƙwallo ball haka a aje a bayanka ta tsaya, saboda yadda ka miƙe bayanka. A cikin ruku'u ɗin nan an samu annabi yana zikiri, yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yana faɗi so uku ko kuma fiye da uku. Don haka jama'a su kiyaye. Akwai kuma wasu zikirorin daban za ka iya yi. Ina fatan mun gane wannan. Bayan wannan sai kuma annabi ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Ita sami Allahu liman hamida ana faɗinta ne sanda ake ɗagowa haka, sami Allahu liman hamida. Ba wai za ka faɗe ta ba ne sami Allahu liman hamida haka, a'a, zaka kana ɗagowa kana faɗarta haka, sami Allahu liman hamida. Mun gane wannan da kyau? Idan ka tsaya daidai sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Duk wanda ka faɗa daidai ne. Kuma jama'a su kiyaye, da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai da namiji da mace, haka za su haɗa waɗannan biyun duka su faɗa. Sanda za ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamida, kai liman, sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma sanda zai ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamida, sanda ya daidaitu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine abin da ainihin tattarawa sunna ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Mun gane wannan da kyau? In ka gama daidaituwa ka ce rabbana wa lakal hamdu ɗin nan, to akwai abu guda ɗaya, shine yayin da kake ɗago wannan ana so za ka ɗago tare da hannunka haka. Mun gane? In kana ɗagowa sami Allahu liman hamida, mun gane wannan, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To akwai addu'a da ake: mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan addu'a mai yiwuwa za ga ta yi tsawo da yawa. Haka manzo Allah yake, sai ka samu liman ko wani malami sai kwafe maka. In ya ce sami Allahu liman hamida, ma'anarta Allah ya ji wanda yake gode mishi. A ɗazu a farkon sallah ba ka ce alhamdulillah ba? To yanzu da ka ɗago shi ne ka ce sami Allahu liman hamida, haƙiƙa Allah ya ji wanda ya gode mishi, ya ji ka kenan. Sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take. Sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiqh suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saranda yake sara mishi haka. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah. Kai biyu duka ka sara wa Allah, da kai da soja wa yafi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi, kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Dan haka aka ce duk mutumin da ya ɗaga hannu haka a sallah, duk ɗaga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 ɗin nan sai a ninka shi so 70. 70 ɗin nan sai a ninka shi kuma ba iyaka. In kai ɗaga hannu a farkon sallah sai a sa 10, 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imamu Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini, malamin Bukhari, ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin Juz'u Raf'il Yadayn. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sannan idan ka ainihin faɗi wannan zikiri, to sai sujuda. Ta iya yiwuwa ka ce me ma'anar wannan zikirin? Aka ce ai da ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi Godiyar da kake wa Allah, sai ka ce ya Allah, godiyar da nake maka wadda za ta cika sama da ƙasa. Wa mil'a ma shi'ita min shay'in ba'd, godiyar da za ta cika tsakanin sama da ƙasa bayan ainihin wato ta cika sama, ta cika ƙasa, ta cika kuma ma tsakanin sama da ƙasa, ta cika kuma ma ko menene bayan haka. Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ka dace a yabe ka, kai ka dace a girmama ka. Mun fahimci wannan da kyau? Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ne ka dace a girmama ka, kai ka dace a yabe ka. Ina fatan mun gane wannan. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, hamdan kathiran tayyiban mubarakan, Allahumma sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abd. Allah kai ka dace da duk abin da bawa ya ce game da kai na yabo, ka dace da shi. Ahaqqu ma qala al-abd, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abd. Allah duk irin yabon da bawaye maka ka dace da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mu kiyaye wannan addu'a, akwai zikiri mai girma a cikinta. Dubi abin da kake cewa: mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abd, wa kulluna laka abd. Ya Allah, duk mu bayinka ne. Wa kulluna laka abd, dukkan mu bayinka ne ya Allah. To abin da ake so, waɗannan kalmomin in kana faɗan su, zuciyarka ta rinka tunawa, ka rinka gane ma'ana abin da kake cewa. In baka samu dama iya wannan ba, in ka ɗago daga ruku'u kai sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, godiya mai yawa da albarka ta tabbata ga Allah. Yayin kai haka, wani mutum da ya haka, manzon Allah ya ji sai da ya ce na ga mala'iku 30 da wani abu suna gudu su yi sauri su kai wa Allah saboda girman ladanta. Ina fata an gane wannan. Wannan in kai haka sai me kuma? Sai sujuda. To a nan ne wasu malamai suka ce yanzu tun da ka ɗago daga ruku'u, suka ce sai ka saki hannunka. Wasu malamai suka ce a'a, in ka so za ka iya mai da hannunka ƙirji. Wasu malamai suka ce duk ma dai wanda kai a wannan wurin babu matsala, amma mu mun fi ganin dacewar mutum ya mayar da ainihin hannun shi ƙirji. Wannan shine ainihin abin da Allamatul Jazira bin Baz ya tabbatar a littafin shi, da kuma ainihin As-Sindi a cikin littafin shi da ya musamman akan ainihin wannan matsala. Sai dai ita wannan matsala ta in an ɗago daga ruku'u a mai da hannu ƙirji ba matsala ce mai zafi ba. Ko da mutum ya ɗago daga ruku'u sai kaga ya saki hannun shi, ba matsala. Ko kaga mutum ya ɗago daga